5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Ɗaruruwan mutane ne ke halartar jana'izar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, cikin su har da wakilan wasu ƙasashen duniya. Mayakan Al-Shabab sun ƙwace iko da birnin tsakiyar Somaliya a wani ne da suke ci gaba da faɗaɗa hare-haren su a ƙasar. Ƙasashen duniya fiye da 30 na taro kan matakin da za su ɗauka akan Isra'ila saboda yaƙin Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dubban mutane ne suka yi wa garin Daura cikar kwari domin halartar jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya rasu a ƙarshen makon da ya gabata. Cikin waɗanda suka halarci jana'izar har da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shugaban Gini Bissau Umaru Umbalo da wakilan ƙasashen duniya da ministoci da kuma sarakuna daga ciki da wajen Najeriya. To kai tsaye muna tare da wakilinmu Aminu Sani Sado da ke garin na Daura. Aminu, ko za ka shaida mana halin da ake ciki yanzu haka?
To yanzu haka dai gawar shi marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ta riga ta shiga cikin gidansa bayan an yi masa sallah, za a binne shi yanzu haka. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da tawagar shi su ma sun riga sun wuce, ba a ma kai ga binne gawan ba, amma sun riga sun shiga cikin gidan ne yanzu. Duk inda kai wai ga al'umma ne da dama, manyan mutane ma an yi yawa, an yi yawa, an yi yawa. Ba za ka iya cewa, ba za ka iya kintata adadin mutanen da suka zo wannan wuri ba. Al'umma na ta nuna damuwa, wasu na kuka, wasu na nuna jimaminsu na wannan rashi.
To Aminu, ya yanayin tsaro duba da yadda ka ce an yi cikar kwari?
To kusan zan iya cewa an ɗan fi ƙarfin jami'an tsaron. Abin da suka iya yi yanzu shine tare wato ƙofar shiga gidan shi marigayin. Nan ne kaɗai za ka iya ganin jami'an tsaro sun tare sun hana mutane wucewa. Amma duk inda ka duba baya, hagu da dama, gabas da yamma, duk ɗan mutum ne da suke wannan wajen. Yanzu haka ma ina hango inda za a binne shi a tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Gashi nan mutane sun taru, da yake mutane kalilan ne aka bari suka shiga ciki, amma dai daga nan ina hangowa inda za a binne shi tsohon shugaban ƙasar marigayi a Muhammadu Buhari.
To mai al'umma ke cewa dangane da rashin tsohon shugaban?
Yanzu haka inda nake mata ne sun yi tururuwa, kuma zan so in ji ɗaya daga ciki. Me za ki ce dangane da wannan rashi? Gashi muna
Alaikum, wannan rashi mun ji takaicin shi. Kuma Allah sa aljanna ce makomar shi. Allah sa aljanna ce makomar shi. Abin da ya mana Allah sa ɗauka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To kin ji kaɗan daga cikin mata ne suna kallon yadda za a binne shi tsohon
To muna godiya, Aminu Sani Sado.
Na gode.
To rahotanni daga Najeriya na cewa a wasu jihohin arewacin ƙasar da suka hada da Gombe, Jos, Sokoto sun gudanar da sallar jana'iza da ɗimbin al'umma suka halarta domin girmama marigayi tsohon shugaba Muhammadu Buhari da tuni aka gudanar da jana'izar sa kuma za a binne shi a garin na Daura. Dubin dubatar mutane ne suka halarci jana'izar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a birnin Daura. 'Yan bindiga sun kai wani sabon hari a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Plateau da ke arewacin Najeriya tare da kashe akalla manoma 27. Rahotanni sun bayyana cewa tuni aka garzaya da mutanen da suka tsira da raunuka zuwa asibitin koyarwa na garin Jos da kuma sauran wasu asibitoci a cikin jihar. Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa har yanzu yara miliyan 14 na yaro ba tare da an yi musu rigakafin da ya kamata a ce an yi musu ba kafin su kai shekaru 5 da haihuwa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
A wani rahoton bincike da majalisar ta fitar ta ce yara miliyan 1.300 ne ke cikin haɗarin kamuwa da cututtuka, kasancewar har yanzu ba a yi musu ko da guda cikin allurai akalla biyar da ya kamata a ce an yi musu ba. Wannan na nuna cewa an sami ƙarin yara miliyan 1.400 idan aka kwatanta da alƙalman shekarar 2019, yayin da ya zarta yawan yaran da ba sa iya samun allurar rigakafin da aka samu a bara da yawansu ya kai 400,000, abin da ke mayar da ƙoƙarin da ake yi na cimma muradan ƙarni na 2030 baya. Duk da cewa an samu ci gaba a yadda ake yi wa yara allurar rigakafin a sauran sassan duniya, amma dai akwai gagarumar matsala musamman a ƙasashen da ake fama da rashin tsaro. Cututtuka irin su diphtheria da tetanus na cikin waɗanda suka fi saurin yi wa yaran da ba a yi wa rigakafi ba illa. A jimlace, rahoton ya ce an yi wa yara miliyan 115 rigakafin koda kuwa guda ɗaya ce a bara, yayin da yara miliyan 105 suka samu nasarar samun rigakafin guda uku masu mahimmanci.
Shugaban Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya saka hannu akan umarnin gyaran fuska ga kasafin kuɗin ƙasar. A wata sanarwa da sakataren gwamnatin ya wallafa a jiya, inda aka rage adadin yawan kuɗin kasafin da aka tsara kashewa a wannan shekara ta 2025. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun farko dai an kasafta kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekara ta 2025 akan biliyan ko miliyar 333 da miliyan 33 na sefa. To amma sanarwar ta shaida cewar saboda waɗansu dalilai ba za a iya tabbatar da hakan in ba, kamar su matsalar tsaro da dalilai na ɗaukar nauyin wasu bukatoci da kuma garan bawul ɗin da aka yi ma gwamnati a ranar 17 ga watan Afrilun da ya gabata, da kuma maganar girka majalisar tuntuɓar juna, sannan da waɗansu yarjejeniyoyi da ƙasar ta cimma da abokan hulɗarta. Sanarwar ta ƙara da cewa wannan gyaran fuska da aka yi ma kasafin kuɗin, wanda zai ba da damar a biya bukatu daidai wa daida, ya yi daidai da dokar kasafin kuɗin ta Nijar, inda a halin yanzu sabon kasafin kuɗin zai tashi akan biliyan 2,749.55, kenan an zabtare biliyan 283.77, kashi 9.36 kenan daga cikin ɗari na ainihin kasafin kuɗin da aka shirya tun farko. Sanarwar ta sakataren gwamnati ta shaida cewa gyaran fuskar zai ba su damar tunkarar bukatocin gwamnati, kuma daidai yake da alƙawalan da ta gwamnatin ta ɗauka domin tsara kasafin kuɗi da kuma kashe su a cikin ƙasar.
A Mali an yi ba ta kashi tsakanin dakarun ƙasar da 'yan tawayen Abzinawa a yankin Kidal, inda rundunar tsaro a baya-bayan nan ta aiki da jami'ai da dama zuwa yankin domin yakar matsalar tsaro. A wani sako da rundunar tsaron Mali ta fitar a jiya Litinin, ta ce jami'an su sun yi musayar wuta da 'yan ta'addan a tsakanin garuruwan Kidal da Anefis da ke arewacin Mali. Wasu mutane uku da aka tsare a Burkina Faso tsawon watanni ba tare da wani dalili ba sun shaƙi iskar 'yanci. Wasu maza uku da 'yan jaridu da kuma 'yan uwan 'yan siyasa sun shaƙi iskar 'yanci bayan raba su da iyalansu tsawon watanni ba tare da jin ɗuriyarsu ba. Cikin mutanen da aka saka har da Bernard Basole da ɗan uwan tsohon ministan harkokin waje Jibrin Basol da kuma ɗiyar ministan Yasmin da sauran 'yan uwan tsohon ministan da aka yi garkuwa da su. Sama da shekara guda kenan da aka fara yin garkuwa da mutane a Burkina Faso, abinda ake zargi gwamnati da aikatawa domin take 'yancin faɗin albarkacin baka. Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Mayakan Al-Shabab na ci gaba da samun nasarori a yaƙin da suke yi da dakarun sojin Somaliya a yayin da suke karɓi iko da garin Tardo da ke tsakiyar yankin Hiran tare da sanadin tserewar dubban mutane. Tun ko yaya masana ke kallon wannan nasara ta mayaƙan na Al-Shabab? Dr. Yahuza Getso masanin tsaro ne a Najeriya, ga ƙarin bayanin da ya yi mana.
To wannan nasara da ƙungiyar Al-Shabab take samu akan mayaƙan Somalia ba wai tasgaro ne ga ƙasar Somalia kaɗai ba. Wannan tasgaro ne ga ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Wannan kuma tasgaro ne, ma'ana komawa baya ne ga ƙoƙarin da ake na yaƙi da ta'addanci, musamman na tsageranci da kuma na masu tsatsauran addini. Kuma wani abu ne wanda yake buƙatar a yi abubuwa guda shida. Abu na farko, dole ne a tashi tsaye a samar da tsari mai yiwuwa wanda zai ba da damar gano hanyoyin da suke samun makamai. Abu na biyu, dole ne ƙasashen su zauna su dubi junansu, su kalli irin gudunmuwar da za su ba wa juna domin kawo ƙarshen wannan abu da yake nasuwa. Abu na uku, lallai ne a samar da wata mafita ko ta maslaha wacce za ta ba da tsari wanda zai ba da damar yadda za a yaƙe su. Abu na biyar, dole ne ya zama akwai haɗaka na abin da ake cewa to Joint Task Force na tsakanin wato mayaƙan ƙasashen Afirka waɗanda suka samu horo na musamman wanda za su shiga su tabbatar da cewa sun taka rawar da za a yaƙi su waɗannan mahara na Al-Shabab.
Masanin tsaro a Najeriya Dr. Yahuza Getso. 'Yan gwagwarmayar kare haƙƙin bil'adama a Sudan sun bayyana cewa dakarun RSF sun hallaka mutane kusan 300 a wasu hare-hare da suka fara ƙaddamarwa a jihar arewacin Kordofan tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Dakarun na RSF sun ɗauki lokaci suna ɗauki ba daɗi da dakarun ƙasar ta Sudan a wannan yanki, wanda ya kasance ɗaya daga cikin muhimman wuraren da yaƙin ƙasar ya fi ɗaiɗaitawa tun a watan Afrilun shekarar 2023. A yayin da yankunan tsakiya da gabashin ƙasar ke ƙarƙashin ikon dakarun sojin ƙasar, su kuwa dakarun na RSF matsakaimi suka yi wajen tabbatar da ƙarfin ikonsu a kan yankunan gabashi haɗa da arewacin Kordofan. Sannan wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta lauyoyi a ƙasar, wato Emergency Lawyers Human Rights Group, a cikin wata sanarwa da ta fitar ta bayyana cewa dakarun na RSF sun kai wasu munanan hare-hare a wasu ƙauyuka a yayin da suka kashe fararen hula 38, wasu da dama kuma suka ɓata. Kana wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na Amurka sun ce dakarun na RSF sun aikata manyan laifukan yaƙi da keta haƙƙin mutane da kisan kiyashi, kazalika suka tafka sace-sace a yankunan da ke ƙarƙashin ikonsu. Yaƙin basasar na Sudan dai ya haifar da matsalar jin ƙai mafi girma a duniya, wadda ya jefa fiye da rabin al'ummar ƙasar cikin yunwa da kuma bazuwar cututtuka da suka haɗa da cutar kwalara a faɗin ƙasar.
Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙasashen duniya fiye da 30 sun hallara a birnin Bogota na ƙasar Colombia don samar da matsaya kan matakin da ya kamata a ɗauka kan Isra'ila a ƙoƙarin da ake yi na dakatar da yaƙin da take yi a Gaza. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa an gaza cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, la'akari da yadda Isra'ilan ta kasa mutunta dokokin duniya, ƙasashen 30 daga sassan duniya na shirin ɗaukar mataki fiye da na tattaunawa kawai don takawa ƙasar ta Yahudu birki. Kawo yanzu adadin mutanen da suka mutu a Gaza ya kai 58,000. Mafi yawan wannan adadi mata ne da ƙananan yara, abin da ƙarara yake nuna yadda dokokin duniya na dakatar da yaƙi suka gaza aiki kan Isra'ila da ke ci gaba da hallaka fararen hula da sunan kare kai kowace rana a Gaza. Yayin buɗe taron ƙasashen na yau sun jaddada cewa tattaunawar ba tana nufin sauya dokokin duniya ko watsi da waɗanda ake da su game da yaƙi ba, illa dai duba yadda za a biyo wa Isra'ila ta bayan fage tare da tilasta mata dakatar da wannan yaƙi. A cewar su ya zama wajibi ƙasashen duniya su yi magana da murya ɗaya, kuma haka ce za ta shigar da Isra'ila cikin hayyacinta da kuma tabbatar da kawo ƙarshen yaƙin ba tare da ɓata lokaci ba.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa 875 ne aka kashe tsakanin watanni 6 a cibiyoyin agaji na Gaza da ke ƙarƙashin kulawar ƙungiyar agajin nan da Isra'ila da Amurka ke goyawa baya da sauran waɗanda ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Mafi yawan waɗanda aka kashe na kan layin karɓar agaji ne, yayin da sauran 201 aka kashe su akan hanyar su ta zuwa sauran cibiyoyin agajin. Ƙungiyar GHF na amfani da tsaro da kamfanonin sufuri na Amurka domin kai kayayyakin cikin Gaza, wanda ke karya ka'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya da Isra'ila ke zargin an buɗe wa Hamas ƙofar shiga da makamai ne. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake ƙarfafa wa Ukraine gwiwa domin ƙara kai hare-hare a Rasha, har ma ya tambayi shugaba Ukraine Volodymyr Zelensky ko zai iya kai wa Moscow hari idan Amurka ta taimaka masa da makamai masu cin dogon zango. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto.
Jaridar Financial Times ta ambato wasu mutum biyu da suka bayyana tattaunawar da ta ce Trump ya yi magana da takwaransa na Ukraine ta wayar tarho a ranar 4 ga watan Yuli, kwana guda bayan ya tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin. Trump dai ya kuma bayar da umarnin aikewa da makamai masu linzami da Amurka ta kera zuwa Ukraine, inda ya ce ya ji takaicin tattaunawar da suka yi da Putin domin ya gano cewa babu alamun shugaban na Rasha na shirin dakatar da yaƙin da ƙasarsa ke yi da Ukraine. Sai dai fadar Kremlin ta yi gargaɗin cewa alkawarin da shugaban na Amurka ya yi na ƙara tallafin soji ga Ukraine da kuma sanya sabbin takunkumai kan ƙawayen Rasha ka iya rura wutar rikicin da kuma kawo cikas ga tattaunawar zaman lafiya. A ranar Litinin ne Trump ya yi barazanar sanya wa gwamnatin Moscow sabbin haraji idan har bata kulla yarjejeniyar zaman lafiya da gwamnatin Kiev ba a cikin kwanaki 50 masu zuwa. Donald Trump ya kuma yi barazanar sanya takunkumi kan masu siyan kayayyakin da Rasha ke fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare.
Ma'aikatar tsaron Siriya ta sanar da yarjejeniyar tsagaita wuta a birnin Suwaida da mafi yawan al'ummar yankin 'yan ƙa'idar Druze ne, tana mai cewa an cimma yarjejeniya da masu faɗa a ji a birnin bayan shafe kwanaki ana musayar wuta da 'yan ƙabilar Sunni Bedouin. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, ministan tsaron Murhaf Abu Kasra ya sanar da tsagaita wuta a birnin awanni kaɗan bayan ma'aikatar ta baza jami'an tsaro domin daƙile rikicin da ya hallaka gwamnan mutane tun daga ranar Juma'a. Wannan Na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ta kaddamar da hari kan dakarun gwamnatin Siriya da ke kudu maso yammacin ƙasar a rana ta biyu yau Talata, inda ta sha alwashin kakkaɓe jami'an tsaro da ke yankin domin kare mayaƙan Druze. Ma'aikatar Muhalli ta Spaniya ta ce tsananin zafi a ƙasar ya yi sanadiyar mutuwar mutane 1,800 cikin watanni 2 da suka gabata, a wani yanayi da adadin ya ƙaru fiye da yadda aka samu makamancin wannan lokacin a shekarar ta gabata. Bayanai sun bayyana cewa mafi yawan mutanen da suka rasu sun haura shekaru 65, yayin da sama da kashi 50 cikinsu mata ne. Yankin da tsananin zafin ya fi shafa sun haɗa da Galicia, La Rioja, Asturias da Cantabria, dukkaninsu na yankin arewacin ƙasar.